Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani nan dai wani ɓarawo ne da ya mutu a cikin silin gidan da ya je yin sata a Kaduna. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Rimi da ke cikin Kaduna a jiya Lahadi, bayan da ɓarawon ya gamu da ajalinsa a lokacin da yake yunƙurin yin sata. Da dai sanyin safiyar ranar Litinin aka fara jin wani irin wari da ɗoyi a wasu shaguna a unguwar Rimi kusa da gidan man Total. Ko da aka bincika sai aka ga ashe wani da ake zargin ɓarawo ne ya shiga cikin silin ɗin da nufin yin sata, ya haura ciki ya saci kayayyaki, sai kuma ƙusa ta cake shi a ciki ya faɗi ya mutu. Kusan kwana 3 babu wanda ya sani har sai da ya fara wari da ɗoyi kafin aka ankara aka shiga aka ciro shi a mace. Rahotanni dai sun nuna cewar an rasa gane ko waye ɓarawon saboda ya kumbura sannan kamanninsa sun sauya gaba ɗaya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah i kare mu, Ubangiji Allah i kiyaye mu, Ubangiji Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin.